Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini, tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
A yau za mu ci gaba da yi muku wannan littafin namu mai suna Mautu Shajjara, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta shi.
Sa'ad da Boka Zaurus ya zo nan a zancensa, sai Sarki Daryanu da Waziri Farzalu suka cika da tsananin farin ciki. Cikin murna sarki ya rungumi Boka Zaurus yana mai yi masa godiya, kuma nan take ya aika aka kawo wa Boka Zaurus dukiya da zinare da lu'u-lu'u mai yawan gaske, wacce bai taɓa mallakar ko da kaso ɗaya cikin gomanta ba. Nan fa Boka Zaurus ya ɗimauce, ya rinƙa birgima a cikin dukiyar tamkar hauka saboda sabon shiga. Sai da Boka Zaurus ya dawo cikin hayyacinsa, sannan Sarki Daryanu ya dube shi ya ce, "Idan har ka taimake ni ka dawo mini da ‘'yata, na yi alƙawarin zan baka dukiya ninkin wacce na baka yanzu sau uku, kuma zan raba ƙasata biyu na baka mulkin kaso guda." Ko da jin wannan albishir, sai Boka Zaurus ya sake ɗimaucewa fiye da farko, har ya kama waƙe-waƙe da sambatu. Da ƙyar Waziri Farzalu ya rarrashe shi ya dawo cikin hayyacinsa. Nan take Sarki Daryanu ya dubi Boka Zaurus da Waziri Farzalu ya ce, "Na zaɓe ku ku biyu a matsayin manzannin da zan aika zuwa fadar Boka Durusul Fannar, don haka sai ku je ku kintsa. Lallai gobe da sassafe nake son ku yi wannan tafiya." Ko da jin wannan batu, sai hankalin Waziri Farzalu ya dugunzuma ainun, ya dubi Sarki Daryanu ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa daga nan zuwa dajin Gizilil Alzar, inda fadar Boka Durusul Fannar take, tafiya ce ta kwana 90, sannan akwai mugayen dabbobi gami da muggan 'yan fashi da aljanu a kan hanyar. Ni ban kasance jarumi ba ko matsafi, ta yaya kake tsammanin cewa zan iya taɓuka abin arziki a cikin wannan tafiya?" Ko da jin haka, sai Sarki Daryanu ya yi ɗan guntun murmushi, kuma rabonsa da yin murmushi tun ranar ƙarshe da ya gana da Gimbiya Hashilash kafin a sace ta. Daryanu ya dubi Waziri Falzaru ya ce, "Kada ka damu ya kai wazirina, ka yi sani cewa zan haɗa ku da zaƙaƙuran mayaƙana masu daka wa maza gumba a hannu, mutum 1000 su yi muku rakiya domin ku isa can lafiya kuma ku dawo lafiya. Sannan kuma ai tun da kana tare da Boka Zaurus, ai ba ka da wata damuwa, tunda zai kare ka daga sharrin duk wani abu mai haɗari na sihiri. Da wannan furucin nake yi muku sallama, sai gobe da sassafe mu haɗu a bakin ƙofar fada domin mu yi sallamar ƙarshe." Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya miƙe tsaye ya fice daga cikin wannan lambun. Waziri da Boka Zaurus kuwa sai da suka ɗan jima a zaune suna juyayin wannan gagarumin aikin da ke gabansu, sannan suka miƙe suka fice. Lokacin da Waziri Falzaru ya isa gidansa, sai ya kasa samun sukuni kuma ya kasa ci da sha.
Da shan komai, ya kama kai kawo a cikin turakarsa. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, saboda mai sarki zai ɗebi wannan dukiya mai yawan gaske ya baiwa Boka Zaurus saboda kawai ya ba shi labarin inda 'yarsa take, alhalin shi kansa bai taɓa mallakar dukiya mai yawanta ba? Abu na biyu da ya ƙara dugunzuma hankalin Waziri Falzur shine ya daɗe yana son ya hallaka Gimbiya Hashlash saboda ita ce kaɗai za ta hana shi samun karagar mulki, amma bai samu dama ba. Yanzu da aka sace ta, sai ya kamu da tsananin farin ciki mara misaltuwa, har ruwa ya zuba a ƙas ya sha saboda murna. Amma yanzu gashi murna ta koma ciki, burinsa na duniya yana neman wargatsewa. Nan take Waziri ya ayyana a ransa cewa duk yanda zai yi ya ga ba a samu nasarar dawo da Gimbiya Hashlash ba, sai ya yi. Waziri na cikin wannan hali ne matarsa Izaira ta shigo cikin ɗakin hankalinta a tashe. Ta dube shi ta ce, "Kiran mai sarki ya yi maka yau? Gashi na ga alamun kana cikin tsananin damuwa." Ko da jin wannan tambaya, sai Waziri Falzaru ya kwashi labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da sarki da Boka Zaurus ya shaida mata. Yayin da Izaira ta ji wannan jawabi, sai ta tuntsire da dariya. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ya dube ta cikin fushi ya ce, "To menene kuma abin dariya a cikin wannan sha'ani, alhalin ina cikin tsananin baƙin ciki da tsaka mai wuya?" Izaira ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai gani na yi wannan matsalar taka mai sauƙi ce, tamkar cire silin gashi daga cikin tundun mai. Ku je gidan Boka Durusul Fannar ɗin ku dawo. Idan ma har Boka Durusul Fannar ɗin ya yarda zai bayar da Gimbiya Hashilash ta dawo, ni ina da shawarar da zan baka wacce za a iya ɓatar da Gimbiya daga doron ƙasa. Har abada sarki ba zai sake saduwa da ita ba. Ka san kuwa idan ya san cewa ya rabu da Gimbiya har abada, baƙin cikin rasa ta ne zai kashe shi a cikin ƙanƙanin lokaci saboda tsananin son da yake yi mata. Kaga kuwa yana mutuwa burinmu zai cika, ƙasar nan za ta zama tamu, sai yadda muka so haka za mu shimfiɗa mulkinmu." Ko da Izaira ta zo nan a zancenta, sai Waziri ya kamu da tsananin farin ciki kuma ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka sai ya rungume Izaira yana mai cewa, "Madalla da ke matata ta gari mai warware mini dukkan matsalolina. Lallai kuwa zan cika miki alƙawarin da ke tsakaninmu idan wannan buri ya tabbata." Ko da jin haka, sai ita ma Izaira ta kamu da tsananin farin ciki, ta hankaɗa Waziri ya faɗa kan gado, sannan ta faɗa kansa, suka kama sha'aninsu don taya kansu farin ciki. Wannan shine abin da ya faru ga Waziri Falzaru bayan ya bar gidan sarauta. Al'amarin Boka Zaurus kuwa, lokacin da ya bar fada sai ya tafi gidansa cikin tsananin tashin hankali da tsananin damuwa. Ba wai fargabar tafiyar da ke gabansa ba ce ta tayar masa da hankali ba, ko tsoron mugayen abubuwan da ke kan hanyar, face tunanin yadda Boka Durusul Fannar zai mai da martani a kan wasiƙar da za su je su kai masa. Shin kam ya san cewa abu ne mawuyaci Boka Durusul Fannar ya amince ya bayar da Gimbiya domin ƙaramin dalili? Ba ƙaramin dalili ba ne ya sa ya sace ta. Idan Idan ma kuwa zai bayar da ita, sai ya kafa mugayen sharaɗai waɗanda ba za a iya haye su ba. Boka Zaurus ba shi da wani buri a duniya wanda ya fi ya samu mulkin birni mai girma da arziki, don haka a yanzu da ya ji albishir ɗin da Sarki Daryanu ya yi masa, sai ya daɗa kamuwa da tsananin farin ciki mara misaltuwa. Lokacin da Zaurus ya isa cikin gidansa, sai ya iske ɗansa Zayyan tsaye a cikin harabar gidan yana wasa da takobi, yana ta 'yan tsalle-tsalle gami da kaiwa iska sara da suka. A taƙaice dai yana baiwa kansa horon yaƙi. Ko da Zayyan ya ga mahaifinsa ya shigo cikin gidan riƙe da jaka kuma fuskarsa cike da annuri, sai ya rugo gare shi ya tare shi yana mai cewa, "Ya kai abbana, yau kuma me ka samo mana haka mai yawa fal a cikin jaka?" Maimakon Boka Zaurus ya baiwa Zayyana amsa tambayar da ya mai, sai kawai ya buɗe wannan jakar. Ko da Zayyan ya yi arba da dukiyar da ke cikin jakar, sai ya kamu da tsananin mamaki, ya dube shi ya ce, "Waye ya baka wannan dukiya haka?" Zaurus ya yi murmushi, sannan ya kwashi labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da su Sarki Daryanu ya zayyane masa, har da batun gagarumin tafiyar da za su yi gobe zuwa fadar Boka Durusul Fannar. Ko da jin wannan batu, sai shi ma Zayyan ya cika da tsananin farin ciki ya ce, "Ya kai abbana, ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya, ina son ka amince mini mu yi wannan tafiyar tare gobe." Ko da jin haka, sai Boka Zaurus ya turɓune fuska ya ce, "Ashe ba ka da hankali ban sani ba? Shin ka manta ne cewa kai ne kaɗai ɗana a duniya? Yau idan ka faɗi ka mutu, babu wanda zai gaji duk waɗannan ɗumbin dukiya da na tara. Haka kuma babu wanda zai gaji gaba ɗaya sirrikan tsafina da na mallaka, sai dai su shuɗe a banza. Lallai ba zan yi wannan tafiya tare da kai ba. Kai dai kawai ka yi mana fatan sa'a da nasara gami da dawowa gida lafiya." Lokacin da Zayyan ya ji haka, sai jikinsa ya yi sanyi, ya dubi Boka Zaurus cikin tsananin damuwa har idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, "Ya kai abbana, ka yi sani cewa kamar yadda ka ce ba ka da kowa sai ni, ni ma fa ba ni da kowa sai kai. Ka tuna cewa na shaƙu da kai ainun tun da tun, kuma ba ma rabuwa da kai dare da rana. Daidai da sa'a ɗaya idan na rabu da kai, nakan ji kamar a cikin kurkuku aka sa ni. Tun da uwata ta mutu sa'ad da ban fi shekara 10 ba, kai ne ka zama uwata. Ko fita daga gidan nan ban taɓa ba a karan kaina. Kullum muna tare, kana koya mini yaƙi da tsafi. Sau ɗaya a sati kakan fita da ni zuwa kasuwa. A kullum idan ka fita daga gidan nan ba ka wuce sa'a 2 ba ka dawo ba. To yaya kake tsammanin cewa zan zauna har tsawon kwana 90 ban ganka ba? Daga ni sai aljani Lazaru kaɗai a cikin gidan nan. Ba ni da burin da ya fi na yi yawo a cikin duniya, na ga yadda sauran mutane na wata ƙasar suke irin tasu rayuwar. Sannan kuma ina son na sami damar da zan jarraba ƙarfin jarumtakata da ƙarfin sihirina, amma ban samu ba. Wannan ita ce kaɗai damar da na samu. Don haka ina mai daɗa roƙonka da ka amince mini da na yi wannan tafiyar tare da ku." Ko da gama faɗin haka, sai hawaye ya zubo wa Zayyan. Al'amarin da ya karya zuciyar Boka Zaurus kenan. Ya ji ya kamu da tausayin Zayyan, ya yi shiru yana tunani. Daga can kuma sai ya dube shi ya ce, "Zan yi tunani da bincike don Daga nan zuwa dare, idan na ga da halin mu tafi tare, sai mu tafi. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Boka Zaurus ya miƙe tsaye ya shige zuwa cikin ɗakin halwar tsafinsa, shi kuwa Zayyan sai ya sunkuyi da kansa ƙasa. Ya shiga sabon tunani. Zayyan ya kasance saurayi kyakkyawa na gaske, abin kwatance, kuma yana da ƙirar jiki irin ta sadaukai. A rayuwarsa bai damu da komai ba na jin daɗin duniya, bare kuma a yi batun mata waɗanda ma baya tarayya da su, don haka bai san ma mecece soyayya ba, bai taɓa yi ba. Bai taɓa yin ta ba, kai ba ma mata ba, hatta maza 'yan uwansa bai saba da kowa ba face mahaifinsa. Zayyan na cikin tsaka da tunani sai kawai aljani Lazaru ya bayyana tsulum a gabansa yana mai ƙyalƙyala masa dariya. A fusace Zayyan ya dubi Lazarun ya ce, "To menene kuma abin dariya a nan?" Lazarus ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya ce, "Gani na yi ban san ba ɓera za ta zance." Cikin tsananin mamaki da murna Zayyan ya dubi aljani Lazarus ya ce, "Kana nufin ka ce za a yi wannan tafiya tare da ni?" Lazarus ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko shakka babu da kai za a yi wannan tafiya, kuma ita ce mabuɗin iliminka da ɗaukakarka. A sanadiyyar wannan tafiyar ne za ka tsunduma a cikin kogin soyayya, kuma a sanadiyyar wannan tafiyar ne za ka sha baƙar wahala irin
Duk mai son littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini zai iya bibiyar mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kawo muku littattafan yaƙi da labarurruka waɗanda suka shafi Kannywood da rayuwa da duk abin da ya shafi duniya. Sannan ku yi mana subscribing akan YouTube channel ɗin tamu mai suna Gidan Littafi TV, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Wassalamu alaikum, sai an ji.